Yanda ake maida hoto ko kuma result zuwa PDF file. Misali, mutum zai cike wani abu, sai a ce sai ya maida result ɗin shi ko kuma hoto zuwa PDF file. To, ga yanda ake ana maidawa. Da farko za ka iya shiga WPS kamar yadda za ku gani, ga wani application nan WPS, sai ku shige shi. Idan kun shiga, za ku ga wata alama nan wurin da plus sign. Ana nufin za a yi sabon rubutu ko wani abu haka ko kuma PDF, sai ka shiga. Za su baka abubuwa da dama wanda za ka iya yi. Misali, ga new scan, new spreadsheet, new presentation, new memo and new document. To, za ka iya zaɓan nan document ɗin nan. Idan ka shiga, za ka ga ga wani wuri nan blank da wani national ID ƙasa. To, za ka cike kamar daga nan wurin blank ɗin nan. Idan ka taɓa shi, to za a yi sabon aiki kenan. To, maimakon ka zo ka yi rubutu, tunda nan an baka dama ka yi rubutu ne, to ba za ka yi haka ba. Sai ka shiga ga wani wuri nan ƙasa, gashi nan. Daga ciki akwai inda ake baka dama ka sa abin da ake so, insert. Idan ka shiga, za ku ga nan an sa insert. Shine sawa kenan, ko hoto ko wani dai abu da sauransu. Da kun shiga, akwai picture, akwai text box, akwai shape, akwai comment, table da sauransu. To, sai ka zo na farkon nan inda ke da picture. Nan ciki za ka shiga ka ɗauko hoton result ɗin ko kuma in national ID card ne da sauransu dai za ka taɓa. Za su kai ka cikin file ɗinka. To, nan sun nuna hotunan da ke cikin kyamara ne. To, idan ba su nake so ba, sai in taɓa ga wani ɗan sign nan wanda zai bani alamar in canza wani abu, in canza folder. To, ni kamar ni yanzu ina so in shiga, zan duba in ga daga cikin wannan ina ne folder da hoton yake. To, anan zan yi amfani sai in shiga. Misali, ga screenshot na wuraren, sai in shiga, sai in ɗauko ga wani passport nan wuraren, sai kamar a ce shi zan sanya a matsayin PDF ɗin, sai in taɓa shi. Idan na taɓa shi, idan da yawa ne zan zuba, in ko hoton guda biyu ne ko result ɗin feji biyu ne, to sai in ƙara taɓa wani again. Idan ko ba shi bane ba, sai in cire wannan, sai in taɓa wannan. Idan na taɓa shi, ga OK nan wuraren, daga nan har nan an sa OK, to sai in danna OK. Kun ga ya shigo. Idan na ga dama zan iya buɗe shi in yi amfani da nan ko nan ko nan ko nan ko nan. Da shi zan amfani in buɗe hoton da nake son ya buɗe. In yi haka, in yi haka. Zai buɗe ne idan ya girma saboda a riƙa gani. Idan na gama, sai in sa done, na gama kenan. Ga alamar done nan wurin. Idan na danna ta, kun ga ya tsaya a haka. Idan ina so in yi saving ɗin hotona ko result ɗina, to nan zan taɓa sai in yi saving ɗin shi. Idan na taɓa, za su tambaye ni zan yi saving a my document ko a phone. Duk inda na ga dama nan zan yi saving ɗina. To, ina iya sa phone, ina iya sa my document. Ya danganta da yanda nake so. To, misali bari in sa phone. Idan na zo saving, in kun lura daga nan ƙasa an ba da dama an ce document, document gashi nan.
To nan ma gashi nan an ba da an sa document. To idan ina so in canza shi ya zama ya koma PDF, to daidai wannan wurin zan taɓa nan. Shi zai bani dama in canza daga document zuwa PDF. Idan na taɓa shi, kun gani ga PDF can daga ƙasa ya fito. Sai in danna PDF ɗina, zai koma PDF. Sai in dawo saboda ina so in sanya sunan, ana so in zan je sanyawa a wani wuri in gane shi da suna zan gane shi. To wannan sai in canza wannan zuwa wani sunan daban. Shine zan taɓa, misali zan iya taɓa daidai nan inda filin nan yake, sai ya kai ni inda zan sake sa sunaye. Kun gani? Sai in sa wannan alamar ta nan, in goge wannan sunan. In na danna zai bani dama, misali bari in sanya misali. Idan zan sanya shi a matsayin misali, bacin na gama sawa sai in taɓa wannan wurin inda aka sa export to PDF. Ma'ana in sanya, in yi save ɗin shi a matsayin PDF. Da na danna gashi nan yana save, sai in yi cancel. Don't save. Idan na dawo baya wancan ba sai ban yi ba, sai in yi search. Sa nan bai fito ba, searching ɗin shine zan yi amfani da wannan ɗan gida-gidan, shine bincike. In binciko shi tunda a nan cikin zanen nan, cikin jerin nan bai zo ba. Sai in danna, sai in sanya misali. Kun ga ga misalin mu nan gashi nan ya fito. Sai mu danna misali. Da ya buɗe za ku ga hoto nan wuraren. Kun ga kun gama maida hoto daga asalin shi na hoto zuwa PDF file. An gama.